Maruf, ka yi haƙuri fa. Ka ji na takura maka akan lallai ina son mu yi wata magana da kai. To ban sani ba ko za ka ɗan ara min lokaci mu yi magana ko?
Ba matsala, ina kan hanyar zuwa ofis ɗina makara, amma za mu iya.
A'a, bai kamata mu yi magana a nan ba, Maruf. Kamata mu ɗan samu ɗan restaurant haka, mu ɗan samu ruwan sanyi muna sha muna magana, saboda magana is very important.
Gaskiya lokacin zuwa aiki na ya ƙure, ba don kai ba ma da tuni ina ofis. Ina ganin in ba damuwa mu yi magana ko yana.
To, Maruf, wani taimako nake so kai mun.
Taimako kuma?
Na san kuna da kusanci da Farisa. Farisa kuma masoyiyata ce wanda mun daɗe muna alaƙa da ita. Kuma alaƙa ta da ita har ya kai ga an fara kusan in ce maganar aure ma. To sai muka samu matsala da ita along the way. Na yi iyakacin bakin ƙoƙari na in ga mun zauna da ita na fayyace mata abin da ya kawo wannan matsala. Amma ta ki bani dama. To sai na ga ta yi posting ɗinka account ɗinta. Wannan abin ne ya sa ne tunanin cewa okay, ta bani lambar ka, akwai business ɗin da nake so mu kulla ni da kai. Shi ne zai sa ta bani lambar ka da na kira ka.
To, yanzu dai me kake so in maka?
So nake ka haɗa ni da ni da ita mu daidaita tsakanin.
Hanyar Allah ce.
Ni yanzu maganan nan taka gabaki ɗaya ma mamaki take. Dududu fa bai fi awanni 10 da saninta da ni. Wataƙila ma kai kafi ni kusanci da ita.
A'a, Malam Maruf, na tabbatar da kana da muhimmanci a gurinta. Saboda posting ɗinka ta yi a cikin account ɗinta kuma ta yi bayanai masu ratsa zuciya. Cewa ta yi duk wanda ba shi da baki mai kyau kada ya tanka wa wannan bawan Allah. To kaga kuwa idan dai har abin da ta rubuta gaske ne, to kana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarta. Don haka don Allah ka taimaka mu.
To maganar gaskiya dai, ni bana ɗaya daga cikin mutanen da za su zaɓan mata mijin aure. Amma
Maruf, ni dai na san za ka iya taimaka min. Da haka don Allah ka taimake ni.
Zan gwada in gani. In abu mai yiwuwa ne zan yi, idan kuma ba mai yiwuwa ba ne zan sanar da kai.
Kada ka ce ba za ka iya ba. Wannan abin alkhairi ne nake roƙonka da ka taimake ni. Wata rana kai ma za ka yi auren nan. Da haka idan ka haɗa auren sunna ko ka gyara, lada ake samu. Kai min wannan taimakon don Allah.
Zan jarraba insha Allah.
Na gode. Na gode sosai. Yawa.
Tsaya, kar momi ta ji, a hankali.
Shi ne ya lahanta ni, ba ni yarda, ni ma ki kwatanta ni. Ki gwada ni cikin ranki ki ban dama. Wataƙila in zamo irin namijin da kike nema. Ai ba ni yarda da ƙaunar ki in bar fama.
Salamu alaikum. Gashin ji yallaɓai cin kama ka karasa aikin gaba ɗaya.
Ya na ga aikin yayi yawa haka?
To ake ka gode wa Allah. Ai yana ƙaunar ka. Wanda ya bar nan gudun ai bai samu wannan gatan ba.
To me yake yi?
Sai dai fa ya zo ya kwanta, ya yi bacci ya farka, in lokacin tafiya gida ya tafi, ba ma wanda ya damu da shi. Fayil guda ɗaya bai taɓa zuwa kan kujerarsa ba.
Dala minti ɗaya.
Me ɗakin ce?
Hello, ranki ya daɗe. Lafiya kalau alhamdulillah, yanzu haka ma ina ofis. Eh, haka kika ce, ni ɗin ma dai ina son za mu yi wata magana in muka haɗu insha Allah. A wato ke ce sarkin wayo kenan. Ke taki kin ɓoye kin adana, ni kuma in fito tawa in faɗa miki a waya ko?
To shikenan. Sai na dawo, in na tashi zan kira ki.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Assalamu alaikum salam. Sannu da fitowa, Abba.
Ya na ganki ke kaɗai, ina sauran mutanen gidan?
Suna cikin kicin suna aikin abinci.
Subhanallah. Wai abincin rana har yanzu ba a gama ba? Sakuwa fa ne daga sama. Na zauna na ci abinci. Na tafi masallaci, daga nan zan je wata unguwa. To shikenan. Idan ita fulanin ta fito, ki gaya mata abinci na ajin. Zan je in muka yi sallah, zan je wata unguwa zan dawo.
To Abba, sai ka dawo, Allah ya tsare.
Farisa, cinikin ɗan musulmi sallah. Morewa rayuwa addini. Ki tashi ke ma ke sallah. Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina yini, malam?
Lafiya kalau.
Lafiya.
Ma'ruf, an dawo kenan.
Eh, Allah ya yi.
Ka shiga ciki ka huta, bayan la'asar za mu yi wazifa. Bayan mun gama wazifa akwai addu'o'i da za mu yi masu muhimmanci.
Amma kafin nan ina son zan ɗan je wata 'yar anguwa ne nan, amma zan dawo kafin lokaci.
To kaga ban hana ka je unguwa ba, amma abin tsoron ko abin damuwar shi ne ka daina yin fashi na zikiri da kake yi na safe ko lazuminka na yamma. Kaga juma'a da ta gabata baka zo ka yi zikirin juma'a ba. Ma'aruf, ka fi kowa sanin cewa zikirin Allah na bayan juma'a wani nassi ne na Alƙur'ani. Wa dhkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Ka fi kowa sani, to yaya dan me zaka riƙa wasa a ce a yi juma'a baka zo ka yi wazifa ka yi zikirin juma'a ba? To kuma ka fi sani cewa idan lazimi ya wuce ka sai ka rama, ka sani?
Dama ita wancan juma'a ma aiki ne ya ɗan mana yawa a ofis, shi yasa ban samu dawowa da wuri ba, amma insha Allah wannan zan dawo kan lokaci.
To ai shi kenan ko? To amma Ma'aruf, ya maganar da muke da kai, ya kamata a ce mun sake komowa kanta ko?
Wace magana ce?
Magana aure da ne maka tun zamanin da ka gama karatunka. Gashi kuma har ka samu aiki yau wata 4 kenan, amma baka sake ce mun komai dangane da wannan maganar ba.
Insha Allah zan yi maka magana a kai. Akwai abin da nake dubawa yanzu.
Ma'aruf, ka sani cewa gidan nan babu mace. Kuma na gaya muku cewa tun da na rasa mahaifiyarku ba zan sake auren wata mace ba.
To na gode. Na barka lafiya.
To, Allah ya sa mu ji alheri. Amma dai ka kula.
Hanyar Allah ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa.
Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimina'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Sai kun zo.
MTech Universal Concept, kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki sun zama shakallo.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yawa Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari. Tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauye ki sani dama na saba. Duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai zulaya ta kike ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zolaya ki kuma? Ai ba magana girman gidan ake ba, Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan, sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su?
Kwarai kuwa, ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na yarda da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani? Saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwanan.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin nan fa babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi State, Abuja. Address, Plot 179, Karsana North District, Abuja.
Saboda ina da buƙatu.
To, menene buƙatar taki?
Suna da yawa, amma dai kawai ku saka ni a cikin addu'a.
A'a, to sai ki faɗa mu ji, ai in kika faɗa sai a miki addu'a za ta karɓu.
Ba sai na faɗa ba, kawai in kun zo addu'a ku saka ni a cikin addu'a saboda buƙatun da nake da su suna da yawa.
A'a, ai malami sai an faɗa masa buƙata sannan yake ɗaukan hannu ya yi addu'a. Don haka ki faɗa min buƙatanki za ta karɓu.
To shikenan, wata zakara ce na gani nake so in siya. Shine nake so ka yi min addu'a Allah ya albarkace ta. Kuma ba na so ne idan na je siyan su ce min kuɗi na bai kai ba.
Zakara? Haba dan Allah ki. In dai zakara ce ba gwara in baki kuɗin ki je ki siya ba?
A'a, gaskiya ni ba na son kuɗin. Kawai addu'ar nake buƙata saboda addu'a tana da albarka.
To shikenan.
Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allahu muke nema, muke nema. Ki gwada ni cikin ranki ki ban dama.
To, mun gama da wannan. Yanzu sai ki faɗa min menene buƙatar ki da kike son gani na.
Kai ka faɗa min cewa kana da saƙon da zaka zo ka gaya min, saboda ka fara gaya min saƙonka tukunna sannan in ɗora maka da abin da nake so in faɗa maka.
Kin san menene? Ki faɗa min naki. Saboda nawa magana ce mai muhimmanci, idan ma ban samu faɗanta a yanzu ba, na faɗe ta wata rana. Ki faɗa min.
A'a, na tabbatar da abin da za ka faɗa min bai wuce bai fi nawa da zan faɗa maka muhimmanci ba, saboda haka kai ka fara faɗa min naka, in ya so daga baya na gaya maka.
Magana ta tana da muhimmanci, amma kuma ni maganar tawa ya kamata ki faɗa min taki da farko tunda ke ka fara buƙatar tawa. In ma ban faɗa miki yanzu ba, in na je gida ko kuma wata rana na faɗa miki.
Ka fara faɗa min naka.
Mutumin da kika ba lambata ya kira ni kuma mun haɗu da shi. Ashe maganar tashi ma akan ki ne.
A kaina kuma?
Ƙwarai da gaske.
Me ya faru?
Ya faɗa min cewa yana son ki. Kuma son ki yake da aure ba da wata manufa ba. Amma ya kasa samun dama ya isar miki da saƙon ko wani abu makamancin haka. Sai ya samu dama lokacin da ya ga kin yi posting ɗina, sai ya ga to lallai ina da mahimmanci a wurinki. Don haka ya nemi lambar wayata domin mu haɗu da shi don in isar da saƙonsa a wajenki.
Naji. Ka faɗa mishi na ji saƙonka. Amma ka faɗa mishi cewa ni gaskiya bana buƙatar wani mutum daga social media ya aure ni.
Ke? Kin gan shi kuwa? Haɗaɗɗen gaye ne fa, kyakkyawa ɗan birni.
To ni ina ruwana da wani haɗaɗɗen gaye ɗan birni? An gaya mishi ni ina buƙatar wani ɗan birni ne? A gaskiya ni bana son shi. Ka je ka faɗa mishi cewa ina da ni wanda nake so a cikin zuciyata.
To idan kuma shi ba alkhairi ba ne a gare ki fa?
Insha Allahu ma alkhairi ne a gare ni. In Allah ya yarda. Naji, yanzu dai ka tabbatar da nawa maganin da nake so in faɗa maka yafi naka muhimmanci kenan.
Eh, na yadda. Faɗa min naki, ina sauraron ki.
Daman
Assalamu alaikum. Na. To ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Lafiya?
Abbanmu ne ya kira. Zan tafi. Dama na gaya miki ina da lokaci.
To shikenan, amma dai zaka dawo ko?
Eh, insha Allah in na kammala da wuri zan dawo.
Kar ka je ka ƙi dawo.
Zan dawo in Allah ya yarda. Sai an jima.
Barka dai.
Na barka dai.
Ina ta yin hon ba a buɗe min ƙofa ba ne, shine na shigo na ce to.
A na leƙa na ga ba motar gidan bace.
Eh, baƙo ne ai.
To daga ina?
Na zo wajen Farisa ne.
To ban san da zuwanka ba.
Ban gane ba, ba kai ne mai gadin gidan ba?
Waye? Who the mai gadi? Look me. Mai gadi an san shi ne a hotel, nan kuma gida ne. Kai daga ina?
Wajen Farisa na zo.
To ba a san da zuwanka ba. Ka zo da wata hula kamar kwanan sha.
Ne.
Barka da zuwa. Malam fita.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Malam lafiya, ba ka zo nema ne?
To kaji.
Na zo wajen Farisa ne.
Farisa kuma.
To.
Daga ina kenan?
Yawwa.
Daga Dirimi nake.
Ta san da zuwanka ko ba ta san da zuwanka ba?
Eh, dama ba wajen ta na zo kai tsaye ba, na zo wajen magabatanta ne
To.
Kafin in ganta din.
To shikenan.
To.
A can unguwar tako gidan wa kake?
Dirimi gidan Dr. Bello mai allura.
To. Ai fa.
Dr. Bello mai allura wanda na sani?
Kwarai kuwa.
To. Kai ɗan gidan ne can?
Kaga shikenan.
Eh to.
Bismillah.
A'a.
Dr. Bello likitan gashi wanda na sani?
Eh, shi dai. Shi ne mahaifina.
Ha. To ai ko faɗuwa ta zo daidai da zama gaskiya. Kai ma nan a gidanku ne. Amma ka yi haƙuri kamar yadda na gaya maka a baya, ba a zuwa sai an nemi izini. To amma tunda hakan ta faru insha Allah zan je sai in turo maka ita.
To, dama ni ma dama ba wai na zo wurin ta ba ne kai tsaye, zuwa na yi nemi magabatanta in nemi izini a wurinsu kafin in fara zuwa wajenta.
To ba matsala. Hakan ma yayi.
To, na gode.
Bari in turo ma ita.
Aha.
Allah ya ji ɗan hajiya an dai. Allah ya mata rahama. Ashe ɗan babban gida ne.
Allah ya ji kan Hajiya Ande.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Sunana Maimuna Abubakar, wadda kuka fi sani da Maimuna Dogaro da Kai. Na zo muku da albishir ɗin promotion kin da zamu yi na fin d'année, insha Allah. Ƙarshen shekara, de 1er décembre jusqu'à fin décembre. Promotion kin savon kabakuro, savon gommage, vaseline. Za mu yi promotion kin saboda mata su amfana, saboda halin da ake ciki a yanzu. Muna yin formation kin jusqu'à 60 000, plus de 60 000, mai mun dawo da shi za mu yi muku promotion kin a 10 000 francs. Kar ku sake a baku labari, ku ƙoƙari ku zo ku yi versement ɗinku na 10 000 francs CFA saboda ku samu ilimi mai ɗorewa insha Allah. En cas de besoin, za ku ga numéro de téléphone, za ku iya kira saboda ƙarin bayani.
Idan na rasa aikin nan, kai kanka ka san me zan iya aikatawa. Wallahi azimu na san ɗaure ni za a yi.
Kar ka ɗauki wannan matakin, oga.
Zan iya yin abin da ya baka in dai akan bikin duniya ne. Domin bikin duniya a nan ake yin sa kuma a nan ake gama shi.
Yanzu shikenan, saboda ni ba ni da lafiya kake wulaƙanta ni, kake tozarta ni haka?
Ni ba na wulaƙanta ɗan adam, ba kuma zan fara akan ki ba. Amma dole ne kai na mafita.
Wani irin mafita?
Aure nake nema.
Aure?
Duk faɗin duniya mazan ga nan an taso daga masallaci kamar an taso fari daga gona, ta rasa wanda za ta so sai talaka.
Wai Abbas, me kake a ƙofar gidan nan? Ba mun gan magana ni da kai ba?
Ba me ke nufi da ni ne?
Yanzu dan Allah Abbas, tsabar cin amana. Ƙawata ce fa Asma'u.
Ko dan ko ina so in auri kawar matata shi ne ci amana?
Ka farka da wani mafarkin da kake, Abbas, ba zan taɓa auren ka ba.
Ki ta zama dai a wahala, idan kuma kina kiran wahala, to wahala za ta riske ki. Wallahi za ki haƙuri ki tafi gidanku ki riski wahalan, ba a nan gidan ba.
Ni fa lamarin ka bani mamaki yake. Wai baka tunanin ranar da Asma'u za ta gane?
Menene ake tunanin kar in gane?
Ai na gaya ma yaron nan a tsaye yake, ba zai taɓa canja halinsa ba. A sannu za ka gane cewa wannan yaron mugun matsiyaci ne.
Malam Sani! Talaka banza, talakan wofi.
Da talaka da mai kuɗi duk na Allah ne.
Kashe su ake. Kai kan kan.
Ita rayuwa malam ba za ta yi ba sai ka gagara abokin hamayyarka. A shirye nake na salwantar da tawa rayuwar don ganin na kawo ƙarshen maƙina.
Da kuɗi, da gobara, da maciji, da talaka. Kisa shine daidai da su.
Sanin gobe.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allahu muke nema, muke nema.
Da aka yi? Alhamdulillah. Wani saurayi na haɗu shi a waje. Ya ce min shi ɗan gidan dakta ne kuma ya zo gurin Farisa ne. To amma na tambaye shi ta san da zuwansa, ya ce bai san da zuwansa ba. Amma dai gaskiya da alama kamar san ta yake.
To ita Farisa ita ce ta bashi damar ikon zuwa nan gidan?
A'a, ba ita ta bashi izini ba, don gaskiya ya faɗa min cewa bata ma san ya zo ba.
Masha Allah. To ka bashi izini ya turo min daktan mu haɗu da shi.
Insha Allah zan sanar da shi.
Ina ita Farisa take, tana cikin gida ne?
A'a, ta fita, amma dai na san ba daɗewa za ta yi ba.
Wayo, wayo na shiga ruɗani, wacce nake so yau gashi tana son wani.
Da girman kujerarka. Ta fito ɗin ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye nuna maka gidan nan?
Ikon Allah mana.
Ikon Allah kuma.
Kwarai kuwa, kin san ikon Allah shi yafi komai ƙarfi.
Na tabbatar da akwai wani wanda ya yi maka kwatancin gidan nan ko kuma wani abu, saboda kai ba annabi ba ne, ballanta naka ce min an yi maka wahayi.
Ko kusa, amma ko babu wahayi akwai ilhama.
To ilhama na samu a cikin mafarki, aka nuna ma aka ce nan ne gidanku, shi yasa na taho kai tsaye.
Kaga Bilal, ka faɗa min abin da ya kawo ka, domin ba a bari na in fito gurin wani a gidanmu sai da izini.
Ki kwantar da hankalinki, ni ina da izinin ganinki. Dan na tabbatar miki da cewa a yanzu haka ana nan zance na ake yi a cikin gidanku. Da haka ban taɓa saka ki a cikin wata matsala ba. Zauna mana.
Hakika na san dakta mutumin kirki ne. Kuma tun da yaron daga gidan dakta ya fito, na amince. Insha Allah. To bari in je in sanar da shi.
Saƙonka ya ishe ni. Kuma ban yi maraba da saƙon ba, ya kamata a ce ka jira na faɗa maka ka zo ko kuma kar ka zo. Amma yanzu ka zo cikin gidan nan kana so ka ja min matsala.
Na faɗa miki babu wata matsala da zan saka ki a ciki. Duk abin da nake a rayuwata yarda Allah nake nema. Kuma insha Allahu Allah zai cika min burina. Saboda daga nan zuwa lokaci kaɗan ni ne mijinki.
Dan Allah dakata, kar ka faɗa a bakin mala'ikun amin malam. Ba na so, kaga malam. Dan Allah ka yi haƙuri, ni ban zaɓe ka ba, ba kai ba ne a cikin zuciyata.
Ko ba ni ba ne a cikin zuciyarki a baya, to yanzu ki saka ni daram a ciki. Saboda ina tabbatar miki da cewa saƙo mai daɗi ya kusa ishi kunnuwar mu ni da ke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bilal.
Na'am.
Malam ya ce ka gaya wa dakta yana son.
To, insha Allah zan faɗa masa, amma baya gari, amma zan sanar da shi dai, insha Allah.
To shikenan. An ba ku dama ku daidaita tsakanin. Allah ba sa'a. Yawa.
Alhamdulillahi, arziki ya tafi, arziki ya dawo, eh, arziki ya koma gidan arziki, za mu sha buduri bureɗe.
Allah na gode maka. Burina na farko ya fara cika.